Malam Muhammadu Ashura, wanda aka fi sani da Malam Muhammadu Salga, fitaccen malamin ɗariƙar Tijjaniya ne wanda ya horar da fitattun muƙaddamai a sassa daban-daban na ƙasar Hausa. Har yanzu ana tunawa da Sheikh Muhammadu Salga saboda gudunmawar da ya bayar wajen haɓaka ɗariƙar Tijjaniya da ginin addinin Islama a jihar Kano da ma Najeriya ta Arewa baki ɗaya. Shi ne ya zama shugaban Tijjaniya na farko mafi tasiri a arewacin Najeriya, kuma da kansa ya horar da waɗanda suka kasance jagororin faira da farfaɗo da Tijjaniya da dasa tushen inganta ta. An haifi Malam Muhammadu Salga, ɗan Malam Umaru, jikan Malam Muhammadu Jari, jikan Malam Sa'idu, a shekarar 1869 a unguwar Salga da ke garin Tugugu a ƙasar Ghana, a lokacin da mahaifinsa ke cikin tafiye-tafiyen kasuwanci. Mahaifin Salga, Malam Umaru, ɗan kasuwa ne. Ya auri Malama Fatima, 'yar Malam Jibrin, wacce ta kasance mahaifiya ga Sheikh Muhammadu Salga. Mahaifinsa Malam Umaru ya sanya shi a harkar kasuwanci. Daga baya ya baiwa Malam Abubakar Katsina amanar kula da karatunsa. Salga ya karanci ilimin fiqhul Maliki a wajen Malam Abubakar da Malam Kisko a Katsina. Daga baya ya dawo Kano, inda ya karatu a gaban malamai da dama irin su Shehu Alhaji Abubakar, Sheikh Abdulrahman Suyuɗi na Madabo, Sheikh Salih na Madabo da dai sauransu. A shekarar 1903 zuwa 1919, Salga ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya a hannun Sharif Muhammad bin Ashek, ɗan arewacin Afirka, wanda ya zo birnin Kano a farkon zamanin Sarki Abbas, kuma ya zauna a unguwar da ake kira Dandalin Turawa. Malam Salga ya haɗu da fitaccen 'yan ɗariƙar Tijjaniya waɗanda suka yi tasiri sosai a rayuwarsa, irin su Malam Muhammadu Alkabir Al'alawi, Sheikh Muktar Ashinkiti, Sheikh Alfa Hashim da kuma wata mata 'yar ƙasar Maroko, Sheikha Khadija Alƙari'a. A nasa ɓangaren, Salga ya naɗa muƙaddamai masu yawa na wannan tsari, har aka yi hasashen cewa mafi yawan muƙaddaman Tijjaniya a ƙasar Hausa a farkon rabin ƙarni na 20 duka almajiransa ne. Mafi muhimmancin lokacin da Malam Muhammad Salga ya yi a matsayin muƙaddami na Tijjaniya shine lokacin zuwan Malam Muhammad Al'alami da zama Kano. Hasali ma dai su ne suka naɗa Salga a matsayin limamin sabuwar zawiyar Ƙoƙi, wadda ta zama babbar cibiyar Tijjaniya a Kano a shekarun 1920 zuwa 1930. Babban abin da ya sa aka kafa ƙungiyar zawiya ta Ƙoƙi shine samar da haɗin kai a tsakanin ƙungiyoyin Tijjaniya daban-daban a Kano. A lokacin da Al'amin ya bar Kano, Muhammad Salga ya ci gaba da zama limamin zawiyar, kuma wannan matsayi ya ƙara ɗaukaka matsayinsa na shugaban ɗariƙar Tijjaniya a Kano, wanda ya ba shi damar da ƙaddamar da mutane daban-daban cikin tsarin. Zamansa shugaba kuma limamin zawiyar Ƙoƙi ne ya sa aka samu wasu malamai a Kano da ake zaton suna kishi da matsayin da ya samu, suka kai rahoto ga mahukunta Turawan mulkin mallaka na Birtaniya cewa Sheikh Salga da Sheikh Al-Amin su biyun na yin shirin jihadi kan yaƙar Turawan mulkin mallaka. Hukumar mulkin mallaka sun fara yadda da waɗannan zarge-zarge da ke cewa Salga na da shirin tayar da bore, inda ta kai ga har ofishin laftanar gwamna ya rubuta zuwa ga Sufeto Janar na 'yan sandan yankin Arewa cewa a binciki Sheikh Malam Muhammadu Salga. An shaida hukumomin mulkin mallaka cewa Malam Salga yana da alaƙa da ƙungiyar Mahadi da suke yaƙin Turawan Ingila a Sudan. Sai dai ba a samu wani makami ko wata alama da ke da alaƙa da wannan zargi a gidan Malam Salga ba a lokacin da ake bincikarsa. Duk da dai ba a same shi da laifi ba, Malam Salga ya ji takaici matuƙa da hassada da maƙiyansa suka nuna a kansa saboda matsayinsa na zama limamin Ƙoƙi Zawiya. Don haka ya sauke kansa daga wannan matsayi ya kuma danƙa wa almajirinsa Malam Inuwa. Daga nan sai Malam Salga ya tashi daga Ƙoƙi ya koma unguwar Mabuga da ake kiranta da suna Salga a daidai wannan lokaci. A cikin shekaru 10 na farkon ƙarni na 20, Salga ya yi karatu da Malam Suyuɗi, babban malami na makarantar Madabo ta mazhabar Malikiya da ke Kano. A lokacin, makarantar Madabo ita ce babbar cibiyar ilimi da masarautar Kano ta amince da ita. Sai dai a cikin shekaru da suka biyo baya, sannu a hankali Salga ya kafa tasa makarantar, Inda ya yi shura da yin kakkausar suka zuwa ga yadda malaman Madabo suke goyon bayan wasu ayyuka da suka shafi sallar jana'iza, ta yadda ake biyan limamin da ya yi sallar gawa kuɗi, sannan kuma a bashi sutura daga cikin kayan mamaci, wanda ke ganin cewa wannan ba za a amince da shi a tsarin shari'a ba. Haka kuma Malam Salga ya ƙalubalanci wasu al'adu da malaman Madabo ke yi wajen yi wa mamaci sutura da sadaka 3 da sadaka 7 da sadaka 40 har ma da ta shekara, inda ya ce ba sa cikin addini. Wannan ya haifar da zazzafar muhawara tsakanin Malam Salga da kuma al'ummar Madabo. Bayan rasuwar Malam Suyuɗi a shekarar 1911, Salga ya inganta iliminsa na Muktasar, wanda malaman Kano na lokacin suka ɗauka shine nassi na ƙarshe a shari'ar Malikiya. Don haka ya yi nazarin nassin da wasu tafsiran da ba a san su a Kano ba a wancan lokaci, ƙarƙashin jagorancin Shehu Abdulsalami, wani ɗan ƙasar Libya da ya zo Kano. Sai bayan da Salga ya inganta ilimin fiƙihul Malikiya ne ya yanke shawarar kafa tasa makarantar. Hakan ta sa manhajar makarantar Malam Salga ta nuna wasu bambance-bambance da suka sha bamban da manhajar makarantar Madabo. Yayin da makarantar babban malami na Madabo ta ƙware a fannin fiƙihul Malikiya, makarantar Malam Salga ta koyar da darsa da dama tun daga fiƙihu zuwa sufanci da nahawul Larabci zuwa adabi da kuma tafsirin Alkur'ani. Daga cikin ɗaliban Malam Muhammadu Salga akwai Malam Muhammadu bin Alhassan, wanda ya ƙware a nahawul Larabci. Don haka Malam Salga ya yanke shawarar yin nazarin nassin Alfiyatu bin Malik a ƙarƙashinsa, wanda wannan hukunci ne da ba a saba gani ba a wancan lokacin, domin ana ganin cewa ya saɓa wa ƙa'idar ɗa'a da al'ada tsakanin ɗalibi da kuma malaminsa. Muhammad bin Alhassan ya kasance ƙwararre kan sufanci, kuma akasarin ɗaliban Salga an tura su karatun sufanci da Tijjaniya a ƙarƙashinsa. Sai kuma Malam Sani mai tafsiri, wanda ya shahara a fannin tafsirin Alkur'ani, kuma ya koyar da mafi yawan ɗaliban Salga wannan fanni. A cikin shekarunsa na ƙarshe, Salga ya sadaukar da mafi yawan lokacinsa wajen horar da wasu zaɓaɓɓun almajiransa waɗanda daga baya za su sauya fasalin karatun addinin Musulunci a Kano. Malam Salga ya rasu ne a ranar Alhamis, 11 ga watan Zulhijja, hijira tana 1357, wanda ya daidai da 1938 miladiya. A lokacin yana da shekaru 69 a duniya. Manyan baƙi da dama, ciki har da Sarkin Kano Abdullahi Bayero ne suka halarci sallar jana'izarsa, wadda almajirinsa kuma sirikinsa Mahmud bin Alhassan na Salga ya jagoranta. Duk da dai an rawaito cewa Malam Muhammad Salga ya yi wabi da yawa, inda ya binne 'ya'ya 40 da hannunsa, amma ya mutu ya bar 'ya'ya bakwai, biyu maza, biyar mata. Muna addu'a Allah ya ji kansa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.